To, assalamu alaikum masoyanmu masu kallon mu. Yau ma Allah ya kawo mu sati, yau ma ga mu da jarumi, babban jarumi wanda kuka san shi, kuka san sunansa, kuka san waye shi. To, da farko aka ce da waƙa a bakin mai shi ya fi daɗi. Gare ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Muhammad Abubakar, wanda aka fi sani da Ɗan Asabe na cikin shirin Daɗin Kowa.
To, Malam Ɗan Asabe, gashi Allah ya kawo ka shirin DZ Hausa TV. Kuma wannan shiri sunansa Daga Kannywood. To yanzu Ɗan Asabe, ga ka actor, ga ka cameraman. To wai shin tun farkon farko kafin ka fara Daɗin Kowa, cameraman ne kai ko kuma acting kake yi?
To, gaskiya kamun in fara shirin Daɗin Kowa, aƙalla ina ga na kai shekara 4 ina cikin Kannywood. Kamun in fara, sana'a ta farko da na fara a Kannywood, na yi soundman, wato ɗaukar sauti. Daga nan sai na koma kwalliya. Da na zo ina kwalliya, ina koyon kwalliya, zan ce dai tun da ban ma gama iyawa ba na gudu. Sai na kuma komawa sautin nan dai. To daga nan sautin da nake, sai na haɗu da wani mai gida, cameraman ne, mun je aikin wani fim na Musa Mai Sana'a. Sunan fim ɗin Sai Na Yi Kuɗi. A fim ɗin ina tunanin Sa'adatu da Gimbiya na Daɗin Kowa su ne a fim ɗin, da shi Musa Mai Sana'a da Lawan Ahmad. So da na je wannan aikin, ni ɗaukan sauti nake, mai gidan nawa shi kuma cameraman ne, shi ne kamarar fim ɗin. Sai ya ce mun da Allah in taimaka masa in ɗaukan masa tripod. Sai ya ga to ai bani da kiwiya, duk abin da ya ce mun ina masa, abin da ba fanni na ba, ba komai ba, amma ina taimaka masa. Sai ya ce mun, "Kai ɗan wane gari ne?" Sai na ce masa ni ɗan Adamawa State ne. Sai ya ce mun sunansa Usman Jalingo, shi kuma ɗan Jalingo ne. Sai na ce Allah sarki. Muke ta magana da shi dai da Fulatanci haka, muna wasa da dariya dai. Da muka gama aiki sai ce min ina buƙatar lambar wayata. Sai na ɗauki lambar wayata na bashi, sai ya kira ni, sai ce min ya kamata a ce yau na iya kamara. Dan kamara idan na iya ta sai ya fi mun amfani akan kula da sauti. Sai na ce to babu matsala. Da na zo yake ɗan kira na, ina bin sa, ina koyan aiki a hankali a hankali, ina ga sai da na yi shekara kusan 2 ina ƙarƙashin sa ina koyan aiki. Har na zo na iya aiki, na fara samun aikin kaina, ina fita aiki da kaina, ni kaɗai in je in yi aiki. Ba ni da wata matsala. So a haka a haka dai ake ta rayuwar, sai har na zo na haɗu da su sarkin Kannywood kenan, Ali Nuhu, Kannywood, Ali Nuhu kenan. Da muka haɗu da shi sai ya ce min zai sa ni a fim. Da ya tashi sa ni a fim, sai ya kira wannan mai gidan nan nawa, saboda da shi ya san ni. Sai ya ce masa ina buƙatar wannan yaron naka zan sa shi a fim. So ba zan manta ba, ina da daddare ina kwance, ina tunanin ina Kaduna. After 12 na dare sai na ga kira wata lamba Glo, sai aka kira ni, sai na ɗauki waya, sai aka ce min, na ce wane ne? Sai aka ce min Ali Nuhu. Sai na ce Ali Nuhu kuma? Sai ya ce min mamaki kake ne? Sai na ce a'a. Sai ya ce min to. Da muka gaisa da shi ya ce min abin da yake buƙata da ni gobe da safe da Allah in fito. Wannan fim ɗin nan da ya ce zai yi, zai sa ni a ciki, to gobe in fito zai sa ni a ciki. Na ji daɗi sosai. So ban ma san wani fim ba ne sai da na fito set da safe, muka je gurin, na je gidansa da sassafe, shi a lokacin ma yana Lagos. Da sassafe a safe ya dawo Kano, ya ɗauke ni daga gidansa, ya zo ya same ni a ƙofar gida, muka shiga cikin gida, na je na karya a cikin gida, ya haɗa ni da yaransa, ya ce mu je set tare, shi kuma ya ɗauko wasu mutane suka tafi tare. So muna zuwa set ɗin sai na ga ai Mansur ne. Na ga wani fim mai suna Mansur da aka yi wa Umar M Sharif, na ga fim ɗin ne. Sai aka ce mu biyu ne 'ya'yan Baballe Hayatu. Za mu yi acting a fim ɗin nan 'ya'yan Baballe Hayatu. Aka ba mu script muka karanta, Muka zo muna masa aiki, ya ji daɗi sosai, ya mana tafi, ya ji daɗin abun. Sai ya ce mun to, sai ya zamanto idan na haɗu da ni da shi, sai ya ce mun ai kai actor ne, kai jarumi ne, za ka iya acting sosai. Da yana ban confidence. Idan ya ganni ma sai ya ce mun abin da za ka yi, ka je ka samo madubi babba ka ajiye a ɗakin ka. Ka ringa kana kalla kana koyan acting a jikin madubin. So ban yi wannan ba, sai na kuma haɗuwa da Abba El Mustapha. Shi ma sai yake ce mun ai ya ga fim ɗina. Ya na burge shi sosai, ni actor ne. Kawai abin da za a yi, in samo madubi in ringa ajiyewa a ɗaki, in ringa ƙirƙirar role da kaina ina acting, in ta kuka, in koyi kuka, in koyi dariyar mugunta, duk abin da dai ake a fim in koye shi a mirror nan, zai taimaka min sosai. Sun ban shawara sosai da shi da Sadiq Sani Sadiq da Abba El Mustapha da Baballe Hayatu, mutane da yawa sosai gaskiya, irin su Rukayya Dawayya, ga su nan dai bila adadin. Ba zan iya lissafa su ba, duk dai sun ban gudunmawa, sun ban confidence, ina acting, na iya acting, in yi ƙoƙari. So ni kuma ina ɗauka har yanzu I'm not actor, Koyo nake, ban zama professional ba.
Koyo kake. Eh. Eh.
Kawai dai dauriya ce, amma ba abin da zan ce sai dai in ce alhamdulillahi, na gode wa Allah.
Kuma kwatsam lokaci ɗaya sai ka tsinci kanka a cikin shirin Daɗin Kowa kenan. To shi shirin Daɗin Kowa da ka tsinci kanka a ciki, role ɗin kai ne ka zaɓa ka ce ga wanda za ka yi, ko kuwa a'a role ɗin ne ya kira ka sai suka duba suka ya kamata kai ya kamata a kira, ko ya abin yake?
To, Daɗin Kowa gaskiya ina ga na kai shekara 2 ina bibiyar Daɗin Kowa tun na farko wanda aka fara yi da su Badaru. Nake ta bibiyar, daman daraktan mutumina ne, Turufa mutumina ne, shine daraktan Daɗin Kowa. So nake bin sa yaya za a yi samu Daɗin Kowa, sai ya ce mun, sai wata rana ya kira ni ya ce mun in zo in yi wani extra, sai na ce gaskiya ni bana buƙatar extra, a bari idan an sake sabo sai ya kira ni.
Wata karakter kenan.
Yauwa, sai ya ce mun zai kira ni. So amma sai ya bani, ya ban shawara in je in yi wancan, na ce a'a, ni gaskiya character nake so mai kyau. Sai ya ce mun to gaskiya zan iya zuwa audition in faɗi. Tunda audition ake, sai na ce to ba matsala, in Allah da ni na san zan ƙoƙari, in Allah da ba zan ba wa kaina matsala ba. To haka aka yi, kuma na manta da zancen ma, kawai sai ga kiransa, sai ce mun yana buƙatar CV na, in zo Zoo Road daidai gidan Ɗan Asabe in same shi. Na zo da daddare, ya ce min in je in printing ɗin CV in kawo masa. Na je cafe, na je na buga CV na kawo masa, sai ya ce min za a kira ni audition. So ina kwance da daddare wata rana kawai sai na ga an kira ni, aka ce min daga Arewa 24 ne, gobe in je audition. So na je audition, I think role ɗin da nake ja yanzu na Ɗan Asabe, mun yi audition muna da yawa. Mu kusan mu bakwai muka yi audition akan role ɗin nan gaskiya.
Eh. Eh.
Da muka je, waƴansu sun ɗara ni a shekaru, wasu daidai da ni suke.
Wasu ba su kai ka ba kenan.
Yauwa, a ni ne ma ƙarami a cikinsu. So kawai dai abin dai idan Allah ya ce rabonka ne.
Ok, kai ne ƙarami a cikinsu.
Muka je, don gaskiya lokacin da aka ban script ɗin bana iya riƙe script saboda ban saba ba.
Dole ko ana muzuru ana shaho.
Na sha wahala kamun na haddace abin da suka rubuta mun. Na sha wahala sosai. To waƴanda suka zo za mu yi role ɗaya da su, duk sun riga ni zuwa masana'antar Kannywood, sun fi ni, ina ganin kwarjinin su a wurin. Gabana ya ringa faɗuwa, kawai na ɗauka ba zan samu ba. So da na shiga na je na yi audition, ba ka ma san tashin hankalin ba.
Eh.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh.
Da na shiga gurin audition ɗin nan, ni ban saba tashi a gaban mutane ko a makaranta ne in zauna ina magana, a'a.
Eh.
Sai na ga kamarori ko ta ina an zagaye ni da kamarori da fitilu da abin ɗaukan magana, ga mutane har turawa ne a gabana. Na ringa salati a zuciyata.
Eh.
Aka ce mun ba da script ɗin nan, na bayar, aka ce mun to abin da na karanta shi zan kawo musu.
Shi za ka kawo.
Na zo, to da cikin ikon Allah dai Allah sai ya dafa min, na zo na yi yanda ake so, sai aka ce mun ajiye script ɗin a bar, za a kira ni.
Eh.
Sai na ce to shikenan, babu matsala.
Eh.
So ina ga bai fi sati 2 ba sai aka kira ni, aka ce mun na ci wannan role ɗin, in zo in yi signing ɗin contract da su. So da na je zan yi signing ɗin contract, sai lokacin ina tara gashi. Sai suka ce mun gaskiya ba zai yiwu in wannan role ɗin nan ba da gashin nan, dole ko in yi aski ko in haƙura da role ɗin a nemi wani.
Eh.
Sai na ce kai, gaskiya ni na gwammaci in aski tunda suna nake buƙata, ina neman ɗaukaka, Me zan da gashi?
Gwara ka aske.
Kawai ina fita daga Arewa kawai na wuce salon. Na je salon, na je na aski, na kira shi na ce masa, "Director, ka ga yayi?" Sai ce min, "Gaskiya sai ka kuma sauke." Na kuma dai still dai na je na cire gashin ma duka babu shi. Haka na je na signing ɗin contract ɗina, muka je muka fara aiki gaskiya.
Ka ce dai ka ci wahala a neman shirin Daɗin Kowa.
To gaskiya ba zan ce babu wahala ba, amma ni dai to.
Abin da ya rabo ne kuma Allah ya tsaga, kuma Allah dama can ya rubuta sai ka yi.
Yauwa, rabo ne idan rabonka, yauwa, idan rabonka ya rantse babu yanda za a yi, dole sai dai kai ɗin dai.
Sai kana so dai ka ce yanzu kafin ka fara shirin Daɗin Kowa ka yi ɗan yi fina-finai kenan na 'yan fim ɗin Hausa, tunda ka ce da kai a cikin Mansur ko?
Gaskiya na yi fina-finai waƴansu ban san sunan ba, amma ina tunanin ina riƙe da guda uku, sunayen guda uku kamar Mansur, akwai Ranar Aure na Abdul Amart da ni da Ali Nuhu ne shi ma a fim ɗin. Sai akwai wani fim ɗina da na da maigidana Abdulaziz Ɗan Sumal ya producing, Ɗan Gata.
Eh.
Shi ma fim ɗina ne, kusan ma in ce fim ɗin maigidana ne. So waƴannan fina-finai dai guda uku gaskiya su kawai na riƙe sunayensu.
To yanzu Ɗan Asabe, mun ji daɗi da kasancewa tare da kai a cikin wannan 'yar muhawarar, 'yar tattaunawa da muka yi da kai. Wanne jan kunne za ka yi ga 'yan fim? Ko kuma wace shawara za ka ba su?
To ni dai shawarar da zan ba wa 'yan fim a kulli yaumin ba za ta wuce in ce ka ji tsoron Allah. Duk abin da za ka yi a duniya, idan ka ji tsoron Allah za ka gama da duniya lafiya. Za ka ji ka babu abin da yake damunka a rayuwarka.
Gaskiya ne.
Kar ka ce za ka yi wa wani mugun abu ko kuma sabida wane wannan ya fi ni suna ka zo kana baƙin ciki da hassada. Duka ba namu ba ne, dukanmu 'yan uwa ne. Ina tunanin yanzu ne a jahar Kano ba ni da waƴansu 'yan uwa a jahar Kano. Wasu mutane nawa ne 'yan uwana a garin Kano? Ba ni da wasu 'yan uwa waƴanda suka fi ɗan fim. Ɗan fim su ne 'yan uwana yanzu.
Gaskiya ne.
To babu abin da zan ce wa ɗan fim sai dai in ce mu taimaka wa kanmu, mu haɗa kawunan mu, mu rufa wa kanmu asiri saboda mu ne da 'yan uwan juna dai.
Asiri.
Wani ɗan uwanka ma baya son ganinka saboda kai ɗan fim ne. So me za mu yi mu taimaki kanmu?
Gaskiya ne.
Mu ɗin dai da ake tunani dai gaskiya mu dai ya kamata mu haɗu mu rufa wa junanmu asiri. Mu so junanmu. Kar ka riƙe wani a zuciyarka. Kar ka ɗauka wani zai ma wani abu. Allah shi ke yi.
Ko kuma hassada ko mugunta, duk wannan a cire ta.
Ina ai idan ka ce za ka yi hassada a masana'antar Kannywood, to ko da ka zama wani, wallahi tallahi wata rana sai an manta da rayuwarka. Ka kasance ba ka gaba da wani a rayuwarka.
Gaskiya ne.
Ba ka wa wani baƙin ciki yau in an kira abokinka aiki ka ce kai kana baƙin ciki, babu wannan.
Gaskiya ne.
Iya abin da zan faɗa kenan.
Yauwa, saƙo daga bakin Ɗan Asabe ya ce a taru a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya.
Gaskiya.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Kowa abin da yake nema na duniya na alkhairi Allah ka bashi.
Amin,
Wanda yake neman ɗaukaka ma Allah ka bashi, wanda kuma yake da ita Allah ka ƙara musu.
amin, amin.
To mun gode Ɗan Asabe da shirin da ka shigo na DZ Hausa TV YouTube channel. Mun gode, mun gode, Allah saka da alkhairi.